Yan uwa masu albarka, mi sani tare da dukkanin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala i masa, Annabi sallama mai godiya ga Allah ne ta hanyar yin bauta ga Allah. Wata ran na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah cikin dare har kafafunsa suna kumbura. Ta ce, ya Rasulullahi, ka zauna mana, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya maka afuwa, ya yafe maka laifin da baka yi ba da wanda ma ba za ka yi ba ma, duk an tattara an yafe. Sai ce da ita, kuma ba zan gode masa ba? Ashe wai wannan sallar da yake ta kumburin kafar, wai ashe wai godiya ce ga Allah akan ni'imomin da Allah ya masa. Mu ko kullun cikin laifi muke, safa, rana, dare, amma baccin mu muke da daddare. Salatin namu guda nawa muke yi? Istighfarin namu guda nawa muke yi? Ɗabi'unsa guda nawa muke karantawa mu kwaikwayo a cikin su? Ya salam, ya salam. Yan uwa masu albarka, mu sani daga cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya cikin ababen da ke sanyaya idan manzo Allah sallama akwai sallah a ciki. Idan abubuwa sun taru, sun taru, sun jagule, sai Annabi alaihi salam sai ya ce, Bilal, zo, arihna biha ya Bilal. Bilal, kira mana sallah, mu sallah ko za mu samu sanyi a cikin zuciyarmu. Kai ma in kai sallah kana samun sauƙi a cikin zuciyarka? In abu ya dame ka, ya dame ka, ka kasa warwarewa, in ka tada sallah kana jin warwara? Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake, shine mafi kyawun al'umma. Allah bai taɓa yin kyakkyawa irinsa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga tsananin kyauta. Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce ba taɓa tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani abu cikin abun duniya da yake da mallakinsa face Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya bayar. Kai har aljanna sahabbai suna zuwa su tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, roƙar mana Allah ya ba mu matsayi babba aljanna. Sai ce, to ka je ka danga yawan yin sujjada, ni ma zan taya ka da addu'a Allah ya baka. Ba zai maka ruwa ba. A ta aljanna ce wannan ake magana, ba a maganan me zai mana na gwaggwaban hidima ran alkiyama na ceto da taimako da abubuwa masu girma, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yan uwa masu albarka, mi sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dubun dubata na mu'ujizoji da ayoyi waɗanda su kaɗai sun ishi mutum ya ƙara sallama wa al'amarin Annabi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mu'ujizodin manzon Allah sallama sun ɗara guda 1000, guda 1000. Allah ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, mu'jizat sun fi guda 1000. Kuma shine annabinmu, shine abin alfaharinmu. Shine wani daga cikin malamai yake cewa babu wani annabi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi mu'jiza face Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mu'jizar da take ɗoriya akan wadda aka ba wannan annabi. Sai ya kawo misalai, ya ce Annabi Musa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana da shi a bakin Attur, dutse. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi sai da aka je da shi sama, a nan Allah izance da shi. Ya ce in ka tuna Annabi Musa ya daki dutse, idaniyar ruwa guda 12 ta fito. Annabi sallama shi a cikin tafin hannunsa ya haka sai ga ruwan ya fita. Ya ce Annabi Salihu ai taguwa Allah ya bashi a matsayin aya, dutse ya buɗe ta fito, aka bace a batta ta shiga cikin ƙasa ta ci abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dutse aka tsaga masa ba, sasannin sama Allah ya buɗe, aka ɗauko buraka aka sako da ita, aka ce ya hau, ya hau, aka sake keta sama da shi, ya je igana da Allah, aka sake ketawa aka dawo da shi. Wa Allah iwa haka? Annabi Isa alaihi salatu wassalam yakan iya samun matacce ice tashi da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda lamarin sai kasance, ba wai matacce ba, ba wai gawa ba, yanki ne na akuya da aka yanka ta, aka feɗe ta, aka gididdiba ta, aka ɗauki cinyar ta aka soya, ƙarshen mutuwa kenan. Sai aka saka guba a jiki. Da ya ɗauko ta zai ci a Khaibar, sai ga tinkiya ko ga wannan karfata tana masa magana, ta ce, karkace ne ya shugaba, an saka min guba a jikina. Za ka kwatanta ta da wannan? Ya ce hatta to a cikin ayoyi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ibayar, sai da ififita cewa wannan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, ba ta irin sauran ba ce. Shi yasa babu alfahari, babu abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi wa mutum sama da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da shi girman wannan annabi da Allah ya aiko masa. Ka san irin zaɓin da Allah yi maka, ka san wani irin gamdakatar kai Allah ya yoka a cikin al'ummar wannan annabin. Kar ka kuskura kai ƙasa a gwiwa gurin ƙaunarsa, gurin sansa, Gurin faifayewa da narkewa a cikin nuna ƙauna da kuma biyayya zuwa gare shi, wanda wannan shine sinadari da ke tabbatar da soyayyarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine yin biyayyarka zuwa gare shi. Duk da'awarka, duk ikirarinka da cewa ni mai son annabi ne, ni masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma baka bin umarninsa. Ya hana baka hannuwa, ga sunnarsa ka sani ba za ka bi ba, ya hana kaza ka sani kuma ka yi. Ya ake kake son sa? Ya ake kake son sa? A lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗayan su za a iya zuwa da abinci, baya son cin irin wannan abincin, amma da ya ji Annabi sallama na ci, sai ji wannan abincin shine best abinci a gurinsa a duniya. Abinci, mutum ya kwanta bacci ya kasa baccin, ya ce sai ya zo ya ga manzon Allah zai ƙara koma je ya rintsa. Ran alkiyama tare da su fa za mu je wurin hisabi ɗaya, za a yi mana hisabi tare da su. Kana tunanin idan irin waɗannan suka zo za mu je kusa da gurin? To shi yasa kullum ake ta emphasizing mutum ya yunkura da zuciyarsa, ya san ina ne zai je isan manzon Allah, ya zai ya san sunnar manzon Allah, ya zai ya san ɗabi'u da halayen manzon Allah, ya zai ya koyi da manzon Allah. Shin kazan nan da nake koyi nake da manzon Allah? In ba koyi kake da shi ba, ka gyara ka daina. Duk abin da ka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kai koyi da shi a cikin sa, lada Allah zai zuba maka. Allah ya baka lada, Allah ya yarda da kai, Allah ya soka. Salati zaka masa sai Allah ya maka 10, ba ma adadin lada. Ba maganan ma wai in kai salati za a baka lada guda dubu kaza ba ne, ba wannan ba ne. Ɗaya zaka masa, shi kuma Allah sai ya maka 10. A ya ɗaya yake, ya girman sa yake? In ba Annabi ba, ba wanda Allah yi wa wannan. Shi yasa ba mu da kamarsa, ba mu da kamarsa, kuma ba wanda ya cancanci mu riƙe shi, mu rungume shi, mu komai domin nuna ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallama kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan yan uwa masu albarka, mu sani cewa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana cikin mafiya girman ibada, tana cikin mafi girman wajibi, wanda duk ya je wa Allah baya son Annabi, a ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Allah da shi. Kuma kar ka ce sai wani ya ce mun ni mai son Annabi ne. A kai da Allah ka tabbatar Allah ya san kai mai son Annabi ne. Zuciyarka ka tabbatar in an faɗi wannan shugaban kana jin wani yanayi mai girma. Ka tuna wannan yanayi ne su Imamu Maliku suka shiga in za su karanta hadisansa sai sun yi kwalliya. Wani yanayi ne sahabbai suke shiga idan sun zo gabansa yana magana suke kas da kansu, tsuntsu zai iya hawa kan ɗayansu ya gama sha'aninsa ya tashi ba tare da ya motsa ba. Wani irin yanayi ne wannan? Wani irin shugaba ne wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in yana zaune yana magana, sauti ka ɗaga sama da nasa Allah zai rubuta aikinka? Wani irin shugaba ne wannan? Ka ba wa ƙwaƙwalwarka saƙo don ka gane cewa wannan wani na musamman ne, na musamman ne. Maƙamul Mahmud da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa alƙawari zai bashi, ya masa alƙawari zai bashi, amma tare da haka sai ya ce ga tukwici, idan ka roƙa min Allah ya bani, ya fa bashin, amma saboda alherinsa gare mu sai ya ce idan aka gama kiran sallah sai ka ce Allah ka ba Annabi Muhammad wannan muƙamin, manzo Allah ya ce ni kuma na maka alƙawari zan cece ka. Bonus ya bamu. Ka duba a wannan bagire za a je gurin Annabi wani da girmansa da muka sani da mu'jizarsa, za a ce zo ka roƙa mana Allah yi mana hisabi, zai ce ba zan iya ba. Annabuwa na annabuwa na, a gama kara da kowa sai an zo gurinsa zai ce ai ana laha. Tun a amsar ya sallame ka ai, ya ce nawa ne wannan mukamin, ma'ana na san ne. Sannan sai ije yi wannan gaisuwa ga Allah, ya yi wannan girmamawa ga Allah, Allah kuma ya ƙara ɗaga sha'aninsa, ya ce ɗago kanka sallallahu alaihi wasallama, ya ce faɗi me kake so, faɗi me kake so, ya faɗa, a bashi ceto, a bashi alkausara, a bashi buɗe aljanna, shi zai je ya buɗe ta. Me yasa ba za ka so shi ba? Shi yasa babu cuta, babu cuta da zalunci a duniya mafi girma da za a yi wa bawa sama da a jefe shi da cewa baya son manzon Allah. Wallahi ya fi a jefe ka da kafirci, ya fi a jefe ka da kowace irin mummunar kalma. A kalli wannan Wannan farin jakada, wannan taska ta alheri, a ce da kai wai kai maƙiyinsa ne. To me ya maka saura? Wannan yana daga cikin mafi girman zaluncin da a tsawon tarihi aka yi wa Ahlus Sunna. Ina tunani a ƙasar Hausa ba a samu wanda ya rigayi dattijan ɗariƙar Ƙadiriya Malam Nasir Kabara. Shi ya fara buɗe wannan ƙofar, ya yi ta a cikin waƙensa a cikin Diwan Waƙaƙil Islamiyya. Ya kalli Ahlus Sunna ya ce da su maƙiya shugaba. Kun sai da tasirin waƙa take tun a wancan lokaci, sai maganar sai ta shiga cikin waƙa kawai, sai zama ma ɗabi'a. Za a ce su wani ai maƙiya annabi ne. Haka kawai ka kalli musulmi mai salati ga manzon Allah, wanda kullum aikinsa shine ya ce abu manzon Allah, kada abu wani, sai ka ce wai wannan abu manzon Allah da yake cewa wai alama ce ta shi maƙiyin annabi ne. Yanzu wannan idan baka yafe wannan zaluncin ba, ya wanda yi maka wannan kagen zai yi a gaban Allah ranar alkiyama? Ubay ibn Ka'ab sahabin manzon Allah ne, ɗaya daga cikin manyan makaranta Alƙur'ani. Wani daga cikin sahabban Madina sai ya faɗi wata kalma da shi Ubay bai gane ta ba, amma a zahirin kalmar idan ka ji ta akwai ƙaiƙayi. Kawai wannan sahabi sai ya ce, ni ba na son gidana in zama a kusa da gidan manzon Allah. Ya kaji kalmar ba daɗi, haka ya faɗa kawai. Ya ce ni wallahi ba na son gidana in zama kusa da gidan manzon Allah. Ubay ibn Ka'ab ya ce maganar nan ta tsaya mun a cikin zuciya, amma ban aibata wannan mutumin ba, ban zage shi ba, ban je na ce da shi maƙiyin annabi ba, ban je na masa zanga-zanga ba, ban je na masa sharri ba. Ya ce sai na taso na zo na samu manzon Allah, sai na ce da shi, ya Rasulullahi, na ji wani ya ce kaza. A kirawo shi a tambaye shi a ce me ya faru. Sai Annabi sallama sai sa aka kira shi. Da ya zo sai ce an ce ka ce gidanka baka son ya zama kusa da gidana. Kaga sai bayani. Sai ce ya Rasulullahi, bayani na ji daga bakinka na irin ladan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi ga waɗanda gidajensu suke da nesa da masallaci. In sun taso Allah yana rubuta musu ladan taku, sannan yana kankare musu zunubi. Da gwargwadon takun kafarka Allah zai ɗaga darajarka, zai baka lada, kuma zai kankare maka zunubi zuwa da komawa. Duk taku sai Allah ya yi maka haka. Sai ya ce wannan ladan nake kwaɗayi, shi yasa na yi da'awa na ce idan na zo kusa da kai, kaga daga gida sai masallaci babu taku, to ni kuma don na samu wannan ladan shine nake son gidana ya zama yana nesa saboda in taku in samu wannan ladan. Sai manzo Allah sallama ya tabbatar masa da wannan falala. Shikenan magana ta ƙare. Ya kake gani da a wannan zamanin ya faɗi wannan magana? Ya kake gani? Ya kake gani? Dukkaninmu muna sane da abin da ya faru a kadiyar Malam Lawan Triumph. Ya faɗi karatunsa lafiya. Ƙananan yara ba malamai ba su wai suka gano ya yi kuskure, suka zo gidan gwamna suka yi ƙorafi, suka faɗa abin da suka faɗa. Gwamna a matsayinsa na jagoran kowa yana da yanci ya fito ya saurari masu koke, ya fito ya saurare su, ya kafa kwamiti, ya yi wane ne. Amma da yake Allah Tabaraka wa ta'ala gwani ne, Allah ba azzalimi ba ne, sai ya ce bara ya gwada wa al'ummar duniya waɗannan mutanen akan sikeli su gane shin magaskata ne a cikin da'awar san annabi ko ƙarya suke yi. Abin da suka yi wa Malam Lawan na da'awa na ƙarya, sai Allah sai ijarrabe su a cikin gidansu. Sai ga ɗan uwansu ya ambaci raƙumi ya nasabta shi da manzo Allah. Ɗan Kano ne kuma sananne kuma kowa ya ji, Malam Nazifi Alkarmawi, kowa ya sani ya ji, ya ambaci raƙumi wanda malamai masu ilimin fassarar mafarki cewa suka idan kai mafarki da raƙumi alama ce ta sharri zai same ka. Haka suka rubuta, ba malami ɗaya ba, ba malami biyu ba. Amma ya ce idan kai mafarki ka ga ƙatar raƙumi, sai da ya lalata ya ce ƙato ma, ya ce wani ka gani, sai ya ambaci shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da i faɗa, ina wannan kwamitin shura yake? Ya yi wani abu? Ina gwamnati ta yi wani abu? Ina waɗanda suka fito akan issue ɗin Malam Lawan suka yi zanga-zanga, sun mutu ne? Annabin dai ba shi ba ne? Me yasa suka yi a wancan busi a wannan ba? To sikeli ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo na awo ga al'umma.
Don su gane cewa masu da'awar cewa mu an taɓa Annabi ba za mu yadda ba, ai kaza kaza, za ka gane inda gaske suke, da gaske suke sai ma sai sun yi wannan a kansa. Akwai wani a Kaduna shi ma da ya faɗi shahu, amma wallahi malam tari sun kasa yi tari. Akwai wani tsoho da ya hau kan mimbari, malam har bai riƙe bakin sa yake, ba zai iya faɗar me aka faɗa ba, kuma ya ji labarin raƙuman nan, amma shiru kake jin sa. Yana ina? Yana nan garin fa, yana nan. To mu abin da muke kira ko da yaushe shine 'ya'yan gari da 'ya'yan ƙasa su zama kunnen doki a bakin doka. Randa duk za a ce ga wani yayi laifi, a kafa kwamiti don a bincike shi. Idan wani sama ya irin abin, a kirawo shi shi ma don a tabbatar yayi ko bai ba. Wannan shine al'adil, shine adalci. Kuma mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallama, girmama shi da kare matsayinsa da tsare martabarsa, wannan bashi ne a wuyan kowa. Don ba wanda manzo Allah sallama ba zai kalle shi masa gori ba. Ba wanda ibiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya cikin dubu na alherin da i masa. Ya zo maka da alherin da ba wanda ita taɓa zo maka da shi. Saboda haka kai yunkuri gurin kare kimar manzon Allah, wannan nauyi ne a wuyanka, dama wajibi kai. Mafi karanci ka ƙi abu a zuciyarka shine mafi ƙarancin abin da za ka yi. Amma kana jagoranci, kana iya magana, kana iya faɗa wani ya ji, kana da wasu a ƙasanka, amma ba za ka yi wani yunkuri na tabbatar da kare martaban manzo Allah sallama ba. Da me za ka haɗa ido da shi ranar alkiyama? Da me za ka haɗa ido da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Saboda haka da wanda muke kira zuwa ga su mahukunta akan cewa kare martabar manzon Allah da kiran wanda i wani furici cikin janabinsa wanda bai dace ba, a titsiye shi yayi bayani, in ya cancanci hukunci a hukunta shi. Wannan ba siyasa ba ne, wannan wajibi ne, kuma haƙƙi ne da idan mu ba mu sauke shi ba a duniya, wallahi Allah sai ya bi kadin haƙƙin annabinsa. Allah yana son annabi, kuma Allah baya bari a taɓa alfarmar wannan annabi bai wani abu ba. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Allah, ka tabbatar da ƙaunarsa da soyayyarsa a cikin zukatanmu. A ƙarshe, uwa masu albarka, mu sani cewa ba shi daga cikin soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a dinga ƙirƙirar abubuwa na ƙarya ana nasabtawa zuwa gare shi. Ba girmamawa ba ne, ba ladabi ba ne. Mafi girman muni shine ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ƙirƙiri wani abu na ƙarya ka nasabta shi gare shi, to ka kaskanta shi ne, kaskantawa ce. Saboda abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi masa na girma a iya cikin Alƙur'ani da ingantattun hadisai, wannan kaɗai ya wadatar. To yaushe ma ka gama kwalkwalewa da irin girmama wadda Allah yi masa tabbatacciya ta Alƙur'ani? Kai bil hasil ma idan ka bibiyi wa'anda ake kirkira din na ƙarya, cutarwa ne ga addinin. Ya ishe mu misali hadisan da ake kirkira na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga hasken Allah yake. Ƙarshe aƙida ce da za ta mai da kai kana ganin kowa a matsayin Allah ne, saboda cewa aka yi shi Annabi sallama daga hasken Allah aka cire aka yi shi, su kuma sauran halittu sai aka cire su daga Annabi aka yi su. Kaga yanzu aka ce kowa ya koma asalinsa, za mu tattare ne mu koma ga Annabi, Annabi kuma a tattaro da shi a da shi ga Allah. Kaga gaba ɗaya mun haɗe mun koma waye? Allah. Wannan ita ce aqidar wahdatul wujud, kuma abin da yake kaiwa kenan, shi ne abin da yake kaiwa zuwa gare shi. Kamar wannan maganar da suka ɗauko ta suka mai da ita fitina ta maganar haihuwa da kaciya, ƙarya ce. A likitanci haihuwa da kaciya aibu ne, aibi ne a haife ka da kaciya, ma'ana baka, ma'ana you are not complete. Shi yasa ya zo a wancan hadisin da manzon sallama, ya hadisin na Aisha da hadisin Ibn Abbas, manzon sallama ya ce ran alkiyama Allah zai tashe ku hufatan uratan gurlan. Allah zai tashe ku babu takalmi, babu tufafi, kuma da loba an mai da fata kaciya ku an rufe. Sai malamai suka yi sharhi suka ce me yasa za a tashi mutane ran alkiyama da fatan lobar su an mai da ita? Sai suka ce saboda wannan shine yanayi mafi kamala ga dan adam. Duk wanda aka haife shi da yanayi na rashin ta, ma'ana ba a haife shi da kamala ba. Sai an mai maka da wannan fatar an rufe. In kunnenka ya taɓa yankewa sai an liƙe shi an gyara, in kafarka ta karye sai an tashe ta.
Duk wata karkata ko wata tawaya a jikin ka sai Allah ya rufe ta a cikin hadda loba. To ya zai a ce an haifi Allah sallama da wannan tawaya kuma? Ba zai yiwu ba. Shi yasa zaka ga malamai idan suna allala mas'alar, suna kawo ta a babin cewa gashi labari akan cewa wai an ce wai an haifi Annabi sallama da shayi, sai su ce a'a, ai Kaisar ma da ita aka haife shi, ai Ibnu Sayyad ma da shi ita aka haife shi. Wannan tashbihi ne. Sai su kawo su a'a, kai Kaisar akwai labari da ake bayarwa akan cewa ɗaya daga cikin mawaka sun shiga gurin wanka tare da shi, sai ya gan shi da irin wannan kaciyar da aka haife shi da ita, sai ya zo yana waƙa, sai mai zamba da ita akan cewa mun ma ga ashe kai ma da kaciya aka haife ka. Sakamakon wannan suka ce Kaisar ya yi haɗa baki da waɗansu, aka zuba wa wannan mawaƙin poison a cikin abinci ya ci ya mutu, don ya soke shi da cewa an haife shi da kaciya. Yana fa rubuta a cikin littattafai, amma an zo an ɗauko wani abin an ce wai na annabi ne shi ma haka yake. Dan Allah, wannan girmamawa ce? Yan uwa masu albarka, mu sani cewa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama shi kada ta zama siyasa a gurinmu. Haƙƙi ne, nauyi ne da Allah ya ɗora shi akan kafaɗar mu, kuma ɗaiɗaikun mu sai Allah ya tambaye mu game da manzon Allah. Idan ka sirmanya soyayyar Annabi da take zuciyarka da siyasa, ko da son bakantawa wani, ko da aibatawa wani, ka ɓata rauka da tsalle, ka cuci kanka, kuma za ka yi nadama ranar da nadama ba za ta maka amfani ba. Ya Allah, ka raya mu akan soyayyarsa, ka sa mu rayu tare da iyalanmu da masoyanmu a cikin soyayyarsa. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka ɗauki rayuwarmu muna masu son sa, dan alkiyama ka tashe mu tare da shi, ka sanya mu a cikin tutarsa, ka sanya mu a cikin cetonsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.